Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zanen kadarata, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Ganin yadda take maganar tana kallon cikin idanuwan shi yasa shi gazgata za ta aikata. Dama na san jikina ne abin da yasa ka nace, me yasa baka gaya min tun a waje ba? Na baka shi ba. Idan ka cika dan halak ba shege ba, kar ka kuma kallo na da sunan wani abu. An ga yarinya karama za ka kwanta da ita, ko kunya baka ji ba, geme geme da kai, ka ci zamanin ka kuma ka ci na wani. Tashi ta yi ta saka kayanta, shi ba ma ta ita yake ba, kawai yana nazarin abin da malam ya ce mishi ne. Lokacin da aka kai sadakin ta kenan, duk rashin hankalin da take babu namijin da ya taba kusantar ta. Lalle Anum ta ci 70 har da ƙari. Don haka yana kallon ta, ta ce ƙara gyara zaman kayanta da ya sha shan kamfenta da ya wullar can gefe ɗaya. Ta ɗauka tare da sakawa akan idanuwan shi, irin zan saka a gabanka, duk abin da zaki yi za ka yi kai, ni ce dai kwalilanka. Shi kuma abin da ya bashi mamaki lokacin da ta ce mishi za ta shiga bariki, shi ne ya nuna mata shi ɗin namijin duniya ne, ta shiga duniyar. Kawai ya shiga raba ta da kayanta tare da isa. Don haka yana zuwa kawai ya fahimci komai daidai yake zamzam. Tun da ya fahimta ko da ya haura katangar akwai nisa tsakanin ƙasa da katangar, idan ya mace sai ya haura tabbas katangar za ta faɗo da shi. Don haka ya zuba mata ido har ta bar falon shi, yana kuma jin ƙaunar taron shi tare da jin zai iya zama da ita a hankali, za ta haƙura da komai su yi zaman auren su. Tana komawa ɗakin ta ga duk sun yi barci. Ban ɗakin da yake manne da ɗakin ta ta shiga, ta ga babu wani ruwan kirki, don haka ta yi hikima ta yi wanka domin a sanin ta dai abu ya fita a jikinta, kuma tana jin ciwon yadda ya nemi taɓa lafiyar katangar. Haka ta gama tare da fitowa daga ban ɗakin ta nufi gurin da za ta kwanta, tana jin babu daɗi. Washe gari da sassafe sai ga Hafsat ta shigo, kallon Anum ta wacce take ta barci. Tashin ƴan matan ta yi tare da tura su gida suka fita, ta zuba wa Anum ido. Kin san me ya kawo ni? Ɗazun nake jin wai Maude ya kai ƙarin sadakin ki tare da wasu kyaututtuka. Kina nufin kin bashi kanki kenan har yasa haka? To mama ce ta turo ni. Ta ce na gaya miki kika sake wani abu ya shiga tsakaninku da shi bata yafe miki ba, kuma za ta bar garin nan domin ba za ta iya ɗaukar abin kunya ba. Duk tattalin da take miki saboda ki auri mutumin kirki ne. Don haka tana jin zafin abin da kika yi, ta ce da kika sake kika ɗauko cikin shi sai dai ki zauna babu ita babu ki. Nan suka kuma rudar da ita, suka yi ta rudar da ita tare da gaya mata manyan maganganun da zai saka ta tsoron kar ta fada cikin fushin Allah. Kafin yamma gidan ya cika makil da mutane, aka yi wuni da wasu al'adun da ake na aure a ƙasar Hausa. Har yamma ana hidimar, aka ɗauki kayan gara aka ba wa mutanen shi na nan har bayan magariba ba a watse ba, sai da aka yi sanyin siyan baki sannan suka watse. Sayan bakin da ya ba kowa mamaki, don haka da suka dawo gida suka yi ta raba abin da suka samu. Ana watsewa ta tabbatar babu wanda zai kuma shigo mata, ta rufe ɗakinta. Ta yi kuka ta kuma yin kuka, da ƙyar ta sauke sallolin da suke kanta sannan ta kwanta. Yadda ya yi tsammanin ba haka ya samu ba, don haka shi ma ya share ya wuce sashinsa. Washe gari da safar Luwanu ya miƙa wa Ila kayan karyawa akan ya kai gidan, don shi kan ba zai shiga gidan ba. Domin bayan Maude ya kai akwati ƙarami ɗauke da kuɗi tare da sisin gwal, sai wasu shadduna guda biyu Super Blesco lokacin yana matuƙar Holland biyu, English biyu, Super Wax biyu kai tsayar. Ya ce, Malam gashi ƙarin sadakin Khadija ce da 'yan kunna, sai kayan shaddar naka ne, sauran kayan na uwa ma ba da mama ce wato Umma. Marmashi malam yayi domin bai taɓa kawowa Anun za ta amshi wannan kyautar karramawar ba. Allah ya ba ku zaman lafiya, sannan kayan sun yi yawa. Murmushi Maude yayi sannan ya ce da a ce ina cikin dangina ne sai abin ya fi haka, domin ta cancanci dattijo ya bata kyautar raƙumai. Duk sai malam ya rikice tare da zuba addu'o'i, ya kai kayan cikin gidan ba tare da ya ɗaga hankalin shi ba. Ya kira Umma ya gaya mata, aiko ta sake murmushi ta ce mishi, wallahi Allah shine sarkin da wani ba wani bawa ba. Na san Khadija ciki da wajenta ba za ta taɓa wasa da kimarta ba. Nan ta baza kayan kowa ya zo yana gani. A take ta raba komai ta ce a ba wa maman Aminu. Matar nan ba ta da kunya, tana kallon kayan ta ce musu, ba zan karɓi kayan da sai da ya ji ɗanɗanon ‘yata zai ce zai kawo min kayan tsiyar shi ba. Idan kuka amsa sai na tsine maku.
Au, Maman Aminu, ai duk abin bai kai haka ba, shikenan ba zan baki ba, bari na riƙe kayana. Yar arziki irin albarka, yar da aka haifa tsiya tana barci. Baba Hama ta rangada guda abinta, kun ga yadda suka manna wa Maman Aminu hauka sosai. Anan malam yake kuma tabbatar masa da cewar aikin hajji bana da za a yi da Anum za a yi shi insha Allah. Wai duk kawai ta zauna a ɗakin ta ne. Ai Maman Aminu ta ci gaba da cin alwashin sai ta kashe auren, shine ta tura Hafsa ta yi mata barazana tare da kwashe mata albarka albasa mai lawashi. Ƙarshe kafin a watse daga bikin, Maman Aminu ta yi wa Umma rashin mutuncin da yaran Umma sai da suka kasa haƙuri suka tanka Maman Aminu, musamman Anti Binta da zuciyarta yake kusa. Umma tana sallaman wasu baƙi ta ji zagi Maman Aminu, banda rashin tsoron Allah a raba ka da ɗanka, ai rashin imanin ya kai ƙarshe. Allah zai bi man haƙina kuma za ki gani. Umma ba za ta ga komai ba, ai abin da Umma ta miki idan ke mai hankali ne ba za ki ce ta cutar da ke ba. Amma da yake butul Umma ba ta da girman Binta da bata ga girman Binta da take da manyan yara ba, ta kifa mata mari a gaban jama'a tana faɗin, zagin abokiyar zama na kika yi, zagin matar da ta yi ɗawainiya da ke kika yi, kin manta lokacin da kika yi ciwo bayan haihuwar yarki kina zub da jini guda guda, ita ce take wankewa, ita ce ta cancanci zagi. Lallai na yarda inda ranka zaka sha kallo. Binta, Maman Amina kika zaga, to ba makawa wata rana zaki zage ni, zaki mara iyaka ma. Na gode Binta, na gode sosai, na gode da kika zage ni. Duk abin da ake a cikin gidan nan, Aminu da Usman ba su taba kwana ba su kira ni sun ce Umma ki yi haƙuri, mu san kina fama da mamanmu ba, ki ƙara haƙuri akan nada. Jiyan nan kafin Khadija ta bar gidan nan sai da ta ƙara ce min Umma ki yi haƙuri da mamanmu, amma ke da kanki kika zagi maman Aminu, to na haramta miki shigowa ɗakina, ba zan cire ki a cikin yarana ba, amma na haramta miki taka inda nake. Wannan abin da Umma ta yi ta kashe jikin maman Aminu, domin ita kanta bata taba ganin mace mai karamci irin Umma ba. Duk abin da take mata da ita da su Hafsat bata taba daga ido ta kalla ba. Yau yarta na cikinta ta rama mata, amma ta ki yarda akan haka ne ma yasa halinta ya fita daban. Sanadin abin da ya faru yasa sauran kenan bin ta fushi su ma suka tattara suka bar gidan. Asali ma irin haushin maman Amina suke ji, amma shakkar Umma yasa kowa ya ɓoye yanayin auren shi. Shi yasa ko da ya ɗauko kayan karyawan ya ba wa Ila, duk da Ila ya girme shi. Da sallama ya buga ƙofar falon, Maude ya buɗe mishi, miƙa mishi abin karyawan yayi, sannan ya ce gashi in ji Umma, gaskiya auren nan naka ya bar baya da ƙura kuma ya raba zumunta. Wani irin abu ne haka a cikin auren nan da ba za a yi shi cikin natsuwa ba? Allah bai gaskiya ka riƙe yarinyar nan da amana. Na gode Ila, insha Allah zan yi yadda kace, ni kaina bana jin daɗin yadda komai ya lalace, amma zan gyara komai tunda Allah ya haɗa ni da su, kuma na ji daɗin wannan haɗin, sai dai kuma ina tsoron kar ni ne da matsalar rashin kai. Haba yallaɓai, bana tunanin haka. Allah zai baka masu albarka, kar ka yarda ka jingina aurenka da wannan kaddarar, saboda shi wannan mizanin shi daban, wannan kuma shi ma haka. Allah ya baku zaman lafiya da zuriya ɗaya ba. Amin ya Allah. Na gode sosai Ila, ka yi min komai a rayuwa. Ka tsaya min, ka bar naka rayuwar ka taya na duba tawa rayuwar. Ila, ban san da me zan saka maka ba. Allah ya bani damar kyautata maka yallaɓai, ban biya ka abin da ka min ba. Ba dan kai ba da yanzu na zama wani iri a cikin al'umma. Na gode sosai. Daga haka ya juya ya bar gidan. Rike basket ɗin yayi tare da nufar fat ɗinta, yana zuwa ya buga mata, sai da ya buga ƙofar sau uku kafin ta buɗe. Sanye take da wani shegen wando ya matse ta, sai rigar habbes wanda ya ƙara fito da dukiyar fulaninta. Miƙa ta yi tare da kallon shi tana hamma. Lafiya ka zuba min ido kamar tsohon mayi? Ta tambaye shi tana murguɗa mishi baki. Tare da ke tsohuwar mayya. Na ga kayan hutu, ai dole na saki baki. Yarinya kin bar ni na huta da ke, kiga yadda za ki ƙara girma da cikowa, ki ga yadda wannan abin ƙirjin ki za su cika fam. Har duniya ta tashi ba za ka taɓa samun abu daga jikina ba. Wai ina da matan da suka fi ki fa.
Murmushi yayi sannan ya ce mata, ni nake da rabo a jikinki, sai dai idan kaddarar mu bata haɗe, matuƙar tana haɗe ba, ba makawa sai na tsaya a kanki. Ya faɗi haka yana taɓo kumatunta, buge hannun shi ta yi ƙasa-ƙasa ta ce mishi mayan mata. Shi ma ya ce mayyar maza. Ware idanu ta tare da dalla mishi harara, murmushi a karo na biyu ya juya ya bar ta a gurin. Sai lokacin ta lura kusan shiga ɗaya iri ɗaya suka yi. Shi ma kayan ƙananu ne a jikin shiga, muskurs ɗin shi ya yi fari sosai. Yana tafiya irin na ƙosassun mazan nan ne Maude. Dan ta sha ganin shi yana ɗaga ƙarfe mai nauyin buhun siminti. Ɗauke kai ta tare da tsaki, juyawa yana kallon ta bai ce komai ba. Sai dai kai ran shi ya taɓu da tsakin nan.
Don haka ya dawo bakin ƙofar, don har ta koma cikin ɗakin. Buga ƙofar ya tare da tsayawa. Tsigai kuwa ta buɗe ƙofar cike da masifa za ta balbale shi, ya finciko ta tare da haɗa ta da bango. Ya haɗa bakin su guri guda, ta dake shi, ta yakuce shi. Ta ture, amma bai sake mata bakin ba. Ba tare da ta sani ba mutumin nan har ya kwaɓe mata ɗan boxers ɗinta, sai da ya ta ji yaran toto ban ce ba, amma ku yi nazarin abin da yake shirin aikatawa. Ko kuwa ta kokawa ta fara yi da shi tana dukar shi. Duk yadda ta so kwatar kanta, ihun da take tare da buge-buge ya sa Maude ya zuba mata ido yana kallon yadda kirjinta yake rawa. Wani irin da zaya yake ji a kanta tare da bijirowar al'amura masu matuƙar girma. Don haka ya shiga lallaba ta ko zai samu kanta, amma firtaki haka ya ƙyale ta ya dawo ɗakin shi tare da buɗe wata ƙaramar jakar shi. Ya ɗauko magani a gwangwani ya zuba a bakin shi tare da ruwa ya sha, sannan ya koma ya zauna a bakin gadon shi. Kar na ji kar na gani wani ya taka gidan Khadija, idan na samu labarin zan saba wa mutum, in ji malam yana bugawa mutane kashedi. Don haka kowa ya kama gaban shi, masu tafiya garin su na tafiya, masu nufar gidajen su na tafiya. Yaji aka kawo wa Umma ta gyara zaman shi a cikin wani ƙaton langa tsirara, sai dambun da Hajiya Hashiya ta kawo mata na ƙasa. Shi ma ta juye shi ta shiga haɗa kayan ƙamshi na shayi, tana sallaman bakinta tana faman haɗa kayan ƙamshin da za a kai wa Anum. Tana gama juyewa a cikin langunar ta koma ɗakinta, ta ɗauko yajin daddawa 'yar asali ta juye shi, sannan ta nufi kicin ta ɗauko maganin sanyin da take dafa mata ta zuba mata a cikin robobin. Abubuwan da suke cikin bokatayen har da man shanu, garin kuka, miya, garin busasshen kuɓewa. Leƙowa malam yayi sannan ya ce, Umma Anum, akwai zuma na ga kina bata ko na kawo mata ne da kwan zabi. Malam Buba daga birshin Fulani ya kawo min, wai bai ji labarin auren ba sai yanzu. Eh, kawo malam, ai na haɗa mata komai, zuwa jibi sai a miƙa mata, in ji Umma. Na gode sosai Mariya. Murmushi tai sannan ta ci gaba da aikinta. Assalamu alaikum Umman Anum, ina wuni? Wa alaikum assalam. Lafiya lau Mahida, ya mamanki? Lafiyan ta kalau, wai ga turare bai iso ba ne sai ɗazu. Wai dan Allah ki yi haƙuri, bata san cewa haka abin zai ɗauki lokaci ba. Murmushi Umma ta yi sannan ta ce mata, ki ce matar ta kar ta damu, ai ba yau muka fara ba, sannan ki ce mata na gode sosai. Ta ɗauko ledar kulli-kulli, kusan a nan Bauchi haka muke cewa cincin kulli-kulli. Bayan ta bata sannan ta amshi turarukan wutar da ke yarinyar tare da yara uku ta zo. Mahaifiyar yarinyar Hajiya Yana yar Yobe ce. To suna Islamiyya ɗaya ce da Umma. Har tana kawo masa tallar kayan kamshi daga Yobe, shi yasa Umma ta ba da 30,000 ta yi mata turaruka da humra. Sai matar ta tura aka mata a Yobe saboda haɗin su na can zai fi nata daɗin kamshi. Dan haka ta ɗauko kwalin kwalaben turarukan wutan ta ijiye, sannan ta koma ɗakin ta ta ci gaba da aikinta da ke ranar akwai sauran baƙin 'yan biki. Su ne suka taimaka mata ta ƙarasa zuba turarukan a cikin kwalbarsu, ta koma sakawa a kwali yadda za a kai mata. Ga turarukan tsinke da na shiga, ga irin na Dubai ɗin nan, wai duk saboda Anum ɗin. Wannan ranar Maude da Anum kamar wuta da ruwa, idan ya ganta ɗauke kai yake yi, gashi 'yan cikin gidan kowa ya ji ihunta. Asali ma sai abin ya zama gulma, wasu na tar da ita, wasu na zama su gulmatawa junansu. Can yamma matan gidan suka shigo mata, lokacin ta sha kwalliya cikin riga da zani na diamond. Kayan sun anshe ta sosai. Haka ta amshe su tare da ba su cincin tare da ruwa. Suna zaune ya shigo, ganin ta tashin take tana ƙara sake baki ana hira da ita yasa Ataka ta ce wata amarya ango ya shigo. Murmushi tai sannan ta ce ina gan shi, idan yana buƙatar abu zai magana. Haka suka buɗe sabon hira ana yi ana tashewa. Amma cincin ɗin nan yayi daɗi, baran ma dubulan ɗin kai alkakin ma yayi daɗi. To ko na ƙaro muku ne? A'a, ai abin ba yar haka ba ne. Ganin suna so suna kaiwa kasuwa sa ta kuma kawo masa ta ijiye musu. Ya fito kallo ɗaya ya yi masa, fuskar shi babu walwala. Take suka miƙe tare da ce amarya bari mu barki haka tunda muna tare. To babu damuwa, mu je na raka ku. Da yake sun yi gaba za ta saka kai ya finciko ta tare da watsa mata kallon banza. Zan ji daɗin ki yi mu'amala da mutane cikin salama, amma matan gidan nan bana fatan ki yi mu'amala ko ta kwana ɗaya tsakaninki da su. Gaisuwa, barka da wasu abu idan ya faru bayan nan ki zauna a inda na ajiye ki. To ubana, ba zan yi yadda kake so ba. Na ce ba zan yi yadda kake so din ba, abin da nake so zan yi. Ai idan ubana ba takura min ba, ban ga uban da ya isa ya takura ni ba, babu shegen da zai takura min, ta faɗa cikin rashin kunya tare da nufar ɗakin ta. Bai kula ta ba har zuwa lokacin da ya kuma shigowa bayan sallar isha'i.
Yana kallon ta sai zara idanu take, ta cinye abincin da Umma ta kawo masa na rana. Don tsabar mugunta da ta ciya ta ƙoshi ta juya wa yaran da suka shigo mata, bata san wa kanta ta yi mawa ba.
Miƙewa ya nufi kicin ya shiga duba abin da zai iya samar masa a daren. Tana makale a falo har ya gama ya ɗauko sannan ya kawo falon ta ya ijiye mata. Yawon kwaɗayi ta hiɗiye tare da ɗauke kai irin me zan yi da shi, tana gem da wayarta. Koma ya gama abin da zai ya dawo zai wuce ya samu ba ta falon da abincin. A murmushi ya yi sannan ya haɗa tea ɗin shi ya sha sannan ya hiɗiye maganin shi. Ya jima a zaune a falon kafin ya tattara ya koma ɗakin shi ya kwanta tare da rubuta ciki yana nazarin abin da yake ganin zai fice shi. Bayan ta gama cinye abincin ta fito da plate ɗin ta kai kicin, ta samu ya wanke nashi ya kifa, ajiyewa ta yi abinta tare da shan ruwa ta koma ɗakinta. Tana zuwa ta kwanta tare da kashe wutar ɗakin. A kwana 2 kacal da yi da Anum ran shi ya yi masifar ɓaci. Domin ganganci iyaka ta yi mishi rashin mutunci kuwa. Ko jikar maguzawa sai haka, amma cikin ikon Allah bai taɓa binta kanta ba. Asali ma ɗauke kai yake da abin da take mishi. A ranar da ta cika kwana 3 Umma ta kawo mata kayanta inda ta aiko Jidda da Ummi suka kawo mata. Ta yi murna nan suka shiga kicin suka dafa taliya da mai da yaji aka baje a falon ana ci ana hira. Lokacin da ya fito daga ɗakin shi ya ji muryar su da kanshi ya taho har gurin su ya fito suka gaisa. Madam, babu ni ne a cikin abincin? Watsa mishi kallon banza ta yi sannan ta miƙe duk lokacin da za ta girka sai da suka yi takaddama da Jidda ta ce mata, Anta Anum ke dafa leda biyu saboda Uncle Maude. Ke ni bana son ki ni bibi. Haka ta dafa da shi sannan ta zuba mishi kamar nasu. Dauko mishi ta yi da yake su Jidda sun bar falon, dangwala mishi ta yi za ta miƙe ya riko ta hannun shi ya kai kirjinta. Ta buge hannun cikin tsiwa, sambatar wuyar ta yayi ya ture shi tare da barin gurin shi. Ganin irin yajin da ta zuba mishi ya sa shi komawa kicin ya kuma haɗa sabon abincin, magi ya zuba tare da mai da shi kan wuta. Ya yanka albasa ya kuma nutsawa akan abincin. Uncle Maude, za mu tafi. A da wuri haka? To ku jira ni mana, ya faɗa tare da fita daga kicin ɗin. Tsabar mugunta tana shigowa ta zuba mishi gishiri na fitar hankali. Haka ya ba su kuɗin dan ya san ai ba a unguwar suke ba. Iyakar ta bakin ƙofar. Bayan tafiyar su ya koma kan abincin shi. Shigowa ta yi tana dariya kamar wanda aka ce ya duba abincin, yana saka a bakin shi ya lumshe idanuwan shi. Sannan ya zubda ya nutsu tare da ɗauko ƙwan zabin ya shiga aiki sosai. Bread ya fita ya amso tare da kifin gwangwani ya zo na yi wani irin haɗi na musamman sannan ya juye a plate. Ya fito abin shi a bakin ƙofar shiga ganta bai ce mata ta fasa ba ballanta na ta ƙone. Kamshin girkin shi ne ya hana ta zama da yake kwaɗayi ya yi mata katutu. Cikin rashin kunya ya nufi falon shi yana zaune ya haɗa ti, ɗaukar kofin ta yi ta fara kurɓa sannan ta kai hannunta kan abincin ya fara ci. Kallon shi ta yi cike da mamaki, waye ya koya maka girki haka? Ƙauyen mu na koya. Amma kuma ka iya. Ya yi daɗi hakan, ya yi kyau. Ke baki iya girki ba ne? Ki girka naki mana ki bar min nawa. Dariya ta yi sannan ta ce mishi, wani ƙazamin abincin kamar da daɗi, don na taimaka ina cin abincin ka zaka min wulakancin banza. Bai ce komai ba dan ya fahimci duk masifarta ba za ta iya bar mishi abincin shi ba. Haka suka cinye tare sannan ya miƙe ya bar shi a wurin. Ta fara kallo kafin barci ya yi gaba da ita. Gudun kar ta zarge shi ya sa shi ya bar ta a gurin ya koma ɗakin sa ya samu kayan da Umma ta kawo mata a wargaje. Ɗaukan shi ya buɗe kwalayen ya jera su akan show glass sannan ya nufi sauran tarkacen ya kai kicin ya jera su sannan ya dawo gurin ta ya durƙusa kaɗan sannan ya sumbaci goshinta tare da ɗaukar ta cak zuwa ɗakin ta ya ijiye ta sannan ya fita abin shi bayan ya rufe ƙofar ta. Duk yadda ya so su zauna lafiya abin ya tutura. Umma tana bakin ƙoƙarinta ita da malam. Maman Aminu da Hafsat suna ƙara haukata Anam. A hankali rashin mutuncin da take yi ya fara fitowa fili. Idan tana mishi har waje ana jin su, wani lokacin fita yake ya bar gidan sai ta yi barci yake dawowa, gashi ta hana shi haƙƙin shi. Haka yake haƙuri da ita har aka fara shirin azumi a lokacin watan su biyu da aure, amma babu canji domin mama na zuga ta, Hafsa ma haka, ga Zuzu a gefe. A cikin wannan yanayin malam ya zo ganin ta da kanshi domin ta kai mutanen da suke haya a gidan sun fara gulmar Anam ɗin. Gefe ɗaya mazan suka samu malam da maganar, shiru yayi sannan yayi masa godiya. Shine yayi zuwan bazata ya ji yadda take sheka mishi rashin mutunci. Bai ce komai ba ya juya dan dama bai shiga gidan ba. Iyakar shi tsakar gidan har sun gaisa da mutanen gidan ya juya ya fita. A nan maman Tasnim take buga mata ƙofa za ta yi magana sai ga sallamar Umma. Ki zo mu je.
Cikin rashin hankali ta ja hijab ta bi Umma. Tunda suka fita ta ga wajen yayi mata faɗi da girma. Suna shiga malam ya rufe ta da duka irin wanda bai taɓa yi wa wani daga cikin yaran shi ba. Duka ne irin na cire haushin da kika bani. Wallahi ba za ka kashe min yarinya ba, haka kawai za ka sa min yarinya a gaba bayan auren da aka mata na dole? To wallahi ba zan yarda ba. Ko kula ta bai yi ba, ya ci gaba da dukar Anum. Ran malam ya ɓaci, don haka da kyar Umma ta dakatar da shi tana gaya mishi, "Malam, kar ka yi abin kunya, idan akwai larura a jikinta idan ya taɓo me za ka gaya mishi? Don Allah bar ta haka, ba ta da laifi." Wurgar da bulalar ya yi tare da juya ya shiga ɗakin shin ita kuma maman Aminu ta shige da ita ɗakin ta. "Ai karki damu, haka zai gama jarabar shi ya ƙyale ki. Na gode yar albarka, ki ci gaba da abin da kike yi, babu wanda ya isa miki dole. Shi kuma wancan munafikin zan same shi har gidan." Cire kai ta yi tana kallon su Badi'a, kwalla na zubo mata, ta gyara zaman sannan ta ce musu, "Ban san yadda zan gaya muku ba, amma tabbas zanen kaddara ta ta yi mungun shata min abubuwa da dama. Wanda akan Maude ya sauka, da a ce ban ɗauki shawarar mutane ba da har yanzu kaddarar tana nan tare da juna. Don haka ku ci gaba da saurare na yadda na fatattaki masoyina na kama masoyan bogi." Sannan ta ci gaba da ba su labarin kamar haka. Haka maman Aminu ta ci gaba da nuna wa Anam hanyar da ba zai bulle da ita ba. Sannan ta haɗa mata ruwan zafi ta shiga wanka, tana fitowa ta samu Umma a bakin rijiya tana ɗiban ruwan aikin. Sake bokitin ta yi tare da matsawa kusa da Umma za ta mata magana. "Nana Khadija, je gidan Allah, ba na son damuwa." Sake matsawa ta za ta kama gugar, ta maza ta sake a rijiya. Ya faɗa gaba ɗaya har da igiyar. Da sauri ta ɗago kanta tana kallon Umma za ta mata magana. "Kar ki damu, Rilwanu zai cire min. Kawai ina son ki cire ni a cikin rayuwarki ne kamar yadda gugan nan ta faɗa da igiyar shi a cikin rijiyar nan." So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.